الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أحمده على نعمه الجمة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم، إن الله لغفور رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله للعالمين رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفرض عليه بيان ما أنزل إلينا، فأوضح لنا كل الأمور المهمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة، وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها خير الزاد ليوم المعاد، وتقلل من الدنيا وتخفف من أحمالها وأثقالها، فإنما هي إلى فناء، فإنما هي إلى فناء ونفاد. يا قوم، يا قوم، إنما هذه الحياة الدنيا متاع، متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، عيدكم مبارك، وتقبل الله صيامكم وقيامكم وصلواتكم وصدقاتكم وجميع طاعاتكم. وكما فرحتم بصيامكم فافرحوا بفطركم. وقد علمتم أن للصائم فرحتين: فرحة عند فطره وفرحة بلقاء ربه. أي أديتم فرضكم، أديتم فرضكم وأطعتم ربكم، صمتم وقرأتم وتصدقتم، فهنيئا لكم ما قدمتم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya cika mana ni'ima, ya cika mana wannan addini, ya turo mana da annabi a cikin mu sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana karanta mana littafin Allah, yana kiran mu zuwa ga shiriya. Laqad manna Allahu alal mu'minin, Allah ya yi ni'ima ga muminai, idh ba'asa fihim rasula, lokacin da ya turo musu da ɗan aike, min anfusihim, a cikinsu, ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga shirka da munanan ɗabi'u, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi, wal hikima, da sunnar wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Bayan da kafin zuwa wannan ɗan aike suna cikin ɓata mabayyani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mana ni'ima mara iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ka yi ƙoƙarin ƙidanye ni'imomin Allah a kanmu, da ba za ka iya ƙidanye ta ba. Allah mai rahama ne da jin ƙai a gare mu. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kaɗai, shaidawa cikakkiya irin wadda take zama kariya ga wanda ya irin wannan shaidawa. Na shaidawa da Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakkiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Allah ya turo shi rahama ga mutane. Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu turo ka ba sai dan ka zama jin kai ga halittu baki ɗaya. Salati da aminci su tabbata ga wannan annabi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ina muku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah shine mafi alkhairin guziri da bawa zai yi zuwa ranar alkiyama. Mu rage burace-burace da san duniya da miƙe ƙafa a duniya ta yanda har za mu manta da lahirarmu. Allah yana cewa: "Ya qaumi innama hazihil hayatud dunya." Ku sani ya ku al'ummata, wannan fa rayuwar rayuwa ce ta duniya, mata, wani ɗan jin daɗi ne. "Wa innal akhirata hiya daral qarar." Ku sani cewa lahira ita ce matabbata. Allah ice wato ainihin: "Wal akhiratu khairu wa abqa." Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Ya ku taron musulmi, Allah yi muku albarka a cikin idinku, Allah ya karɓi azuminmu, Allah muke roƙo ya karɓi ƙiyamun lailinmu, Allah muke roƙo ya karɓi sallolinmu da sadakarmu da muka gabatar a cikin watan Ramadana. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Kamar yadda kuka yi farin ciki da azuminku, ya kamata kuma ku tsinci kai cikin farin ciki da buɗe bakinku. Waɗannan kwanaki ne na farin ciki da walwala da sakin fuska a tsakanin juna. Ku sani cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki lokacin da ya buɗe baki, da farin ciki lokacin da zai gaba da Ubangijinsa ya sakanka masa da aikin da ya aikata. Kun aikata abin da Allah ya umarce ku, kun gabatar da abin da Allah ya farlanta muku, kun wa Ubangijinku ɗa'a, kun yi azumi, kun yi karatun Ƙur'ani, kun yi sadaka. Madalla da wannan aiki da kuka gabatar. Na mana albishir da faɗin Allah: "Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Allah yana ba da labari ta yanda waɗanda suka ji tsoronsa subhanahu wa ta'ala za a yi musu jagora zuwa ga aljanna. Dama kuma mafi girman manufa ta azumtar watan Ramadana shine a samu taqwa, la'allakum tattaqun. Allah ya ce: "Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha." Sai ka ji mala'ikun aljanna suna gaya wa muminai: "Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum." Aminci i tabbata a gare ku, tibtum, madalla da aiki da kuka ya kawo ku wannan waje, fadkhuluha khalidina, ku shiga aljanna kuma masu dawwama a cikinta. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bayin Allah, ku yi farin ciki, ku saki fuska, ku yalwata wa juna a wato ainihin sarara a waɗannan kwanaki. Haƙƙinku ne ku yi farin ciki. Idi ne, biki ne yau, lokaci ne na afuwa ga juna, lokaci ne na kyautata wa juna, lokaci ne na shigar da farin ciki cikin zukatan juna, lokaci ne na wato ainihin ziyartar juna, lokaci ne na haƙuri da kau da kai. Wanda ka daɗe kuna takun saƙa da shi, ka yafe masa a wannan kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a ranar Idi, ya ce: "Ku sarara, ku gwangwaje." Ya ce: "Lita'lama Yahuda anna fi dinina fusha." Saboda Yahudawa su sani a cikin addinin mu ma ana yalwa, ana sararawa, a gwangwaje, a ji daɗi. "Inni ursiltu bi hanifiyatin samha." Annabi ya ce ba a turo ni da tsatsauran addini ba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Allahu akbar walillahi alhamd. Ya ku taron muminai, babu makawa dole ne mu sani cewa shi fa idi, haƙiƙanin idi, godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da ni'ima da ya mana na azumtar watan Ramadana, sai mu yi godiya a gare shi. To bai kamata kuma a cikin godiya ga Allah ka saba wa Allah ba. Idan ka saba wa Allah a cikin abin da godiya ne ga Allah, to abin ya zama ba shukuru ba ne, wannan kafircewa Allah kai. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ice mu kiyayi saban Allah a cikin waɗannan kwanaki, musamman iyayenmu mata, a kiyayi tabarruji, a kiyayi kwalliya irin wadda Allah ya hana, kamar ƙarin gashi, kamar wato ainihin yin tattoo, kamar yin shaving, kamar kaza, kamar yin wushirya. A kiyayi waɗannan ayyuka, Allah ya yi tsinuwa a kai subhanahu wa ta'ala. Ku yi godiya ga Allah, cikakkiyar godiya ga Allah. Kada Allah yi muku ni'ima, ku kuma ku saba masa, sai ya zama kun kafircewa ni'imar Allah. Allah ice: "La in shakartum la azidannakum." Matuƙar kun yi mun ashukuru, idan na yi muku ni'ima, ku kuma kuka yi mun ɗa'a a cikin ni'imar da na yi muku, Allah ice ni kuma zan ƙara muku. Ya ce: "Wala in kafartum." Amma in na yi muku ni'ima, maimakon ku yi min ɗa'a a cikin ni'imar, sai kuka saɓan a cikin ni'imar, Allah ice: "Inna azabi la shadid." Ku sani azabata mai tsanani ce. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku bayin Allah masu girma, ku dawwama cikin aikin alkhairi. Kada Ramadana ya wuce a yi watsi da zuwa sallar jam'i. Kada Ramadana ya wuce a daina sadaka da taimakon gajiyayyu. Kada Ramadana ya wuce a daina bautar Allah. Ubangijin Ramadana shine Ubangijin Shawwal, Ubangijin Shawwal shine Ubangijin sauran watanni baki ɗayansu. Ku dawwama a cikin bautar Allah, wannan alama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminka. Amma bayan sallah a ganka ka koma ruwa, wannan alama ce baka riski manufar azumtar watan Ramadana ba. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai Allah ice: "La'allakum tattaqun." Ya kamata a ga taqwa a tattare da kai bayan sallah. Kada ka koma ruwa, kada ka daina zuwa sallar jam'i, ku ringa cika masallatai kuna sallar Juma'a. Kada ka yi watsi da Ƙur'aninka, a ci gaba da tilawar Ƙur'ani. Tur da wanda ya yi watsi da ayyukan alkhairi bayan Ramadana, ya zama kamar wa'anda Allah ike cewa: "Wa idza qamu ila salati qamu kusala." Idan suka tashi za su yi sallah, munafukai kenan, sai ka gansu suna tashi da mutuwar jiki da ƙyar, yura'unan nasa, suna yi nema don mutane su gani. Sai ka zama kamar kayi ne a Ramadana don mutane su gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ku kiyaye farillanku da Allah ya ɗora muku, ku cika masallatanku, ku ringa sammako, ku ringa yin nafilfilu, wato ainihin a cikin dare, ku ci gaba da karatun Ƙur'aninku. Kowa a cikinmu ya kamata ya riƙe wuridinsa da yake na Ƙur'ani da kuma sallar dare. Mu kiyaye, kada mu yi watsi da aikin alkhairi bayan wucewar Ramadana. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi. Allah ice: "Uiddat lillazina amanu billahi wa rusulihi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wallahu dhul fadlil azim." Idan ka ganka a sahun gaba kana bautar Allah, Allah ya zaɓe ka ne. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd. Ya ku taron musulmi, ina tunasar da ku, ina tunasar da kaina cewa akwai azumin sittu Shawwal. Lallai ka yi ƙoƙari ka yi wannan azumi, Allah zai cike ma kamar ka azumci shekarar gabaki ɗaya, kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari yake cewa haddasahu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi yake cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo bayan watan Ramadana da wasu kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, kana kasiyamid dahari, za a bashi sakamako kamar ya shekara guda cir yana yin azumi. Kada rana ta hana ka yin azumi, lallai ayi azumin sittu Shawwal. Ya ku bayin Allah masu girma, musamman muta al'ummar wannan yanki na arewacin Najeriya, ya kamata mu canja tunani, ya kamata mu fara tunanin nemo wa kanmu mafita. Yanda wannan yanki yake cikin tangal-tangal, yanda ake ɗigirgire da wannan yanki, babu wani da ya san gobansa, babu wani da yake da tabbacin me zai faru gobe. Makirci ne na cikin gida da na waje kala-kala suna faruwa. Babban tashin hankali da musiba da ta samu wannan yanki a wannan tsuki a cikin watan Ramadana, aka sauke sojojin Amerika a wato ainihin wannan yanki. Tarihin saukar sojojin Amerika a waje mummunan tarihi ne. Babu a wani guri da suke sauka face sai sun yaɗa ɓarna da alfasha da zubar da jinanan mutane. Shi isa ake jin tsoro da tashin hankali. Bayan shigowarsu Najeriya, kana ganin yanda motsi na 'yan Boko Haram yake ƙara yawa, suna ƙara dawowa, harkan nan tana ƙara lalacewa. Lallai ya kamata mu canja tunani, ba addu'a kaɗai ba, sai an yi aiki, an yi riƙo da sababi, sannan kuma sai a yi addu'a Allah ya amsa. Amma sakacin da muke, mun bar kanmu a lalace, mun wulaƙanta kanmu, mun tozartar da kanmu. Yanzu ana ganin wa'anda suke mulkar mu lokacin da suka zo suna raba mana taliya, suna raba mana shinkafa, amma abokan ƙasanmu, abokan zamanmu a ƙasar, motoci suke ba su da sunan siyasa, matayensu firinjai suke ba su don su yi sana'a, mu kuma suna raba mana rariya don mu yi tankaɗe. Rayuwar da muke kenan a ƙasar nan, manyanmu ba su da manufa, kai ka ce a gwamnatin babu ɗan arewa ko guda ɗaya. Idan suka je, abin da yake gabansu kawai su cika aljihunansu, mu kuma talakawan ba mu san ciwon kanmu ba. Idan aka ce yau an buga gangar zaɓe, za ka ɗauka ba mu ne muke shan wahalar nan da muke ta ƙorafi ba. Matanmu za su bi layi a ba su ashana su yi zaɓe, za su bi layi a ba su goruba su yi zaɓe, za su bi layi a ƙulla musu kunu su yi zaɓe. In kana mamaki, don a birni kake. A birnin ma nawa ake ba su su yi zaɓe? ₦1,000, ₦500, 200, ana ba su sabulu na wanka su yi zaɓe. A baka abin da bai kai ₦5,000 ba, ba zai ishe ka ka yini ya ɗau nauyinka a yini ɗaya ba, a shekara 4 ana zaluntarka. Allah kuma Annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Shi ɗan siyasan da ya zo ya baka ka zaɓe shi, tsinanne ne, ɗan rashawa ne. Kai da ka karɓa tsinanne ne, ɗan rashawa ne, tsinanne yana mulkar tsinanne. To ina ruwan Allah da ku? Dole ku shiga cikin tasku da tashin hankali. Ya kamata mu canja tunani. Yanzu lokaci bai yi ba da talakawan Najeriya da talakawan arewacin Najeriya za su tsaya a matakin ward su zaɓo wani mutum mai nagarta, su ce duk yanda za a yi shi zai mana kansila. A matakin local government ku kuke fitar da ɗan takara, a matakin gwamna ku talakawa ku haɗu ku fitar da ɗan takara, a matakin shugaban ƙasa ku ce ga wanda kuke so. Don me yasa za ku zauna wasu lalatattu fanɗararru yaran Turawa su za su ringa tsayan muku da 'yan takara? Gaba ɗayan jam'iyyun in ka kalla sai ga babu wanda talaka ne ya tsayar da shi. Wance su yaransu ne, wance ma su ne, wance ma su ne, kowaye ya ci, talaka ba shi da mafita.
Amma muna zaune, abin takaici da tashin hankali ma, sai makoci ya rigima da makocinsa saboda waɗannan waɗanda suka sace kuɗin da za a kai ma magani a asibiti, waɗanda suka lalata ilimin da zai saman ma da ingantaccen likita, waɗanda suka lalata ƙasarka, baka da ruwan sha, baka da wuta, duk komai da ka sani ɗan Najeriya shi yake yi wa kansa. Har tsaro kai kake yi wa kanka. Idan baka gane ba kuma, wani ya ci kuɗinka, ka je ka kai shi ƙara ka gani, sai ka biya za a karɓo ma. Wallahi in ya fi ka biya, wallahi kai ne ma za ka kwana a ciki. Lafiya kai kake siye wa kanka, ilimi kai kake siye wa kanka, komai kai kake yi wa kanka, ba abin da suke yi ma. Amma wai za ka yi faɗa da ɗan uwanka talaka, ka kwana ka yi a rana kuna sarar junanku, kuna kaza. Wani bawan Allah ya ce yana da wata 'yar ajinsu a jami'a, babanta sanata ne. Ranar zaɓen su babanta sai ya ce mata, "A wace mazaɓa za ki yi zaɓe don mu gamu mu gaisa?" Ta ce, "Zaɓe kuma?" Ta ce, "Ai mu yau satinmu kaza an kwashe mu, muna hotel kaza." Saboda kar ta je wajen zaɓe a yi tarzoma, a sare ta ko a yanke ta ko ta yi gudu. Ku ne 'yan wahala. Shi fa wai wannan ma ya bar su a ƙasar, amma kwashe su ma suke daga ƙasar. Kana ganin matansu a filin zaɓe, kana ganin 'ya'yansu a filin zaɓe. Yaushe ne za mu canja tunani? Yaushe ne za mu san ciwon kanmu? Alal aƙalla mu ce babu ruwanmu da su, alal aƙalla su harkar gabansu mu tamu, ko kuma alal aƙalla idan za mu yi harka da su, sun zo ne da hajarsu a harkar nan, mu ma mun zo da tamu. Kun zo neman kuɗi ko shi yasa ku kuke siyasa? To mu ma ga namu buƙatun, ku biya namu mu biya naku. Amma ba haka ake ba, mun mayar da kanmu kawai. Allah dai ya sawwaƙe, Allah ya shiryar da mu. Allah nake roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah, duk mai neman mu da sharri, Allah ka mayar masa da sharrinsa kansa. Taqabbalallahu ta'atikum wa salih a'malikum wa taqabbala siyamakum wa qiyamakum wa sadaqatikum wa du'aakum wa dha'afa hasanatikum wa ja'ala 'idakum مباركا وأيامكم أيام سعادة وهناء وفضل وإحسان، وأعاد الله علينا وعلى المسلمين من بركات هذا العيد، وجعلنا في القيامة من الآمنين، وحشرنا تحت لواء سيد المرسلين. اللهم احفظ المسلمين في نيجيريا وسائر الأمة من القتل والخطف والظلم، ونصرهم على أعدائهم، وفرج عنهم كل كرب ومصيبة، وثبت قلوبهم على الإيمان والصبر، واجمع أمتك على الطاعة والوفاق. اللهم آمين. عيدكم مبارك، عيدكم مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.